To su irin wayannan mutane sukan jawwaza rashin isma ga annabi da kuskure, sukan jawwaza ma annabi ya kuskure ko ya sako ko ya wani abu. Amma in ka ce musu ɗaya daga cikin wanda suka ɗauka manya ne bayan annabi, in ka ce ya yi kuskure, sai duniya ta tashi, sai su zaro takobi, ka kafirta, wannan ne zaka ce ya yi kuskure. Amma ka ce annabi ya kuskure, sai ka ga yawwa, yanzu suka ji magana. Amma ka ce wane ya kuskure, wa sahabin ne zaka ce ya yi kuskure? To yanzu zai tashi da bala'i. Sahabi ba ya kuskure, amma annabi yana yi. Inda zaka ce ai shedan ne ya hawa ne ya sa shi ya kaza, to sai sahabi ka a tashi da haka, sahabin ne annabi shedan zai hau kan shi. Baka yi wani sahabi ma ba su tara hanya tare da shedan ba. Wannan ruwaya ne suka rubuta, ba san sun zagi annabi ba. Suka ce wai annabi yana zaune a gidansa, yan mata suna kiɗa suna rawa, annabi yana zaune can, sai Abubakar ya shigo, sai ce shaidan a gidan annabi, sai ya zauna can. Sai aka ga yan mata masu kiɗa sun danna a guje, mai kiɗan ya danna a guje. Sai annabi ya ce hala Umar ya shigo ne. Ya ce na san arina, ai shaidan da Umar ba su haɗuwa. To ba su san cewa wanda ya ƙirƙiro na hadisin bai san cewa ya ce shaidan yana zama da annabi ba, ko ba haka yake nufi ba? Shaidan yana zaune lafiya lau da annabi, Abubakar ya shigo yana zaune lafiya lau, amma da Umar ya shigo sai ya tashi, saboda baya zama tare da Umaru. Sun manta kuma sun ce wai annabi ya ce ku Daidaita Sahu, yana ganin shaidanu kamar baƙaƙen awaki a tsakanin mutum da mutum. Shi yasa kaga ga wasu suna matse ka kada akuyan shaidan ya zo shiga tsakanin su har hada gaba, in ka dan matsa sai sake matso ka, saboda ni ce to shi tun da shaidan kamar baki akuya ne, sai ya shiga ƙarƙashin kafan, a in ka buɗe kafan da faɗi. To idan Allah in shaidanu suna zuwa masallaci annabi, mu ai mun kaɗe mu sai mu kwanta da su kenan, tunda cikin annabi masallaci annabi ma akwai shaidanu a sahun farko, gashi yana ganin su kamar bukaken akuya, ai mu mun kaɗe, ina mu ina tsira. Duk yana da cikin mayar shedan. Abu shedan ya ƙi ga mutane abubuwa da dama.